A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, yan uwa na al'ummar Najeriya gabaki ɗaya. To, abin da yasa na fito na kalubalanci waɗannan mutanen da ke ga wannan ta'addancin na jehe-jehen shugabannin. A ba wai jiwon da suke yi na shugabannin bai min daɗi ba sami magana, a sai kishin yan uwana musulmai kuma Hausawa na arewa. Saboda yanzu ka dubi wannan abin da waɗannan talakawan ke yi, ba su da hankali. Shi yasa ko yaushe ake ce mana arewa ba mu san abin da muke yi ba. Yanzu ga suna jiwon waɗannan shugabannin. Yanzu wannan gwanin da kace na waɗin, "Dan Allah ku bari, dan Allah ku bari," an ɗauka a midiya, ya samu yanzu shaida ta farko na cewa ya ora haɗin dan Allah na annabi su bari. Yanzu ya samu dama wanda nan zuwa an jima kaɗan zai iya cewa ba su wuta, zai iya cewa ba su wuta. Saboda yanzu ko in mutum nawa an kashe, duniya za ce ai sai da gudan gona na ce musu dan Allah sai ya haƙuri. Ni ne na jifa ga jiwa ku ƙuri'a ku, sai ku zo kuna toni abin nan. Dan Allah na annabi, ɗan uwa, mu san abin da muke yi. Wannan gidarancin da muke yi da wannan shirmen da muke yi, wallahi ba zai kai mu ko ina ba, illa mu rasa rayukan mu, kuma abin da muke nema ba mu samu ba. Mu ɗora kiyayewa a koyo shi in za mu yi abu, mu zanka tsayi, mu sa lura da basira. Shi yasa malam, idan ka aihu, to kai ƙoƙari ka sa ɗanka makaranta, komi daɗi duya domin tsaye karatu. Saboda idan mutum na da ilimi, wani abu ko an ce shi ba zai yi shi ba. Shi yasa arewa ake ta cin mu da yaƙi, saboda mu san ba mu da mana ga lalurar duniya. To Allah ya sauka, Allah ya tsare.